Babban baƙonmu, muna maka maraba da zuwa da amsa gayyatar mu da kai a wannan shiri namu na Baƙon Ajinmu a karo na biyu da ka amsa gayyata, muna maka maraba da zuwa. Tambaya ta ita ce, menene manufofin kafa wannan manufofin aikin da kuke na NDLEA da kuma manufofinta?
So, uzu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Kamar yadda wannan ɗaliba ta nemi bayani game da manufofi da kuma dalili da ya sa aka kafa wannan hukuma tamu ta hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa, wato National Drug Law Enforcement Agency, NDLEA, shine akwai dogon tarihi na dalilai da suka jawo har gwamnatin Najeriya ta ga da abin kasancewa ya kamata a kafa wannan hukuma. Na farko, Majalisar Ɗinkin Duniya tun a shekara 1963 biyu suka zauna suka yi tunani akan cewa akwai wasu ababa da ake amfani da su, wato waɗanda suke tauye tunanin ɗan adam, suke kuma cutar da ɗan adam. Waɗannan abubuwa suka tara su, suka saka musu suna kamar substances of abuse, kamar kayayyaki kenan, kayayyaki na maye waɗanda suke cutar da ɗan adam. Kuma suka saka doka akan cewa watan kusan ƙasashen duniya gaba ɗaya su zo su saka hannu saboda a yaƙi irin waɗannan ababa da aka gane cewa ana amfani da su kuma suna cutar da 'yan adam. So a wannan lokacin Najeriya ita ma ta shiga ciki, ta zo ta ga ta yaya za a yi a haɗa hannu da ita, ita ma a yaƙi saidawa ko shukawa ko sarrafawa waɗannan ababa. To ana nan ana nan, da aka zo shekara 1973 aka sake haɗuwa duka waɗannan ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda Najeriya tana ciki, aka sake sabunta wannan yarjejeniya da aka yi na a ga cewa a ƙasashen nan da suke cikin wannan ƙungiyar sun yi hoɓɓasa wajen hana musamman kai waɗannan kayayyaki daga wani ƙasa zuwa wani ƙasa da sauransu. Aka saka dokoki wanda in an kama mutum ya ɗauka daga nan zai kai nan, ga irin hukuncin da za a mashi da makamancin haka. So ana nan ana nan, da aka zo aka sake zama aka yi taro a shekarar 1989. A wani lokacin kuma aka sake zartar da tunani akan cewa ai har dukiyoyi da abun da mutane suke samu wanda suke sai da irin waɗannan abubuwa ya zama haramtaccen dukiya, kamata ya ce akwai wani doka sosai a kai da zai kashe gwiwa mutane Saboda su bar sai da waɗannan abubuwa saboda yana cutar da mutane. To a wani lokacin ne gwamnatin Najeriya ta ce, to maimakon a bar wannan abun kawai haka a ware, babu wata hukuma guda wanda za a ɗora mata nauyin wannan abu, a ce wannan kusan kowane abu a ma'aikatar lafiya tana fama da shi, ma'aikatan 'yan sanda, ma'aikatan ina ne. Aka ce to bari a ƙirƙiro wannan hukuma na yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato a shekarar 1989. A lokacin aka zauna gwamnati ta ƙirƙiro ta, amma ba a fara aiki ba, hukumar ba ta fara aiki ba sai shekarar 1990. So daga wani lokacin ne ya zama an saka akwai chairman na NDLEA, aka saka shiyoyi guda uku, da nan headquarter da Lagos da nan Kano, da aka buɗe zones a wajen. Daga nan aka fara aiki. To tun daga wani lokacin shine abin ya riƙa buɗuwa, yana bunƙasa, yana zuwa yanzu kusan ko ina da ina akwai hukuma nan ta zauna. To kamar yadda kika tambaya akan makasudin me yasa aka kafa wannan, an kafa wannan hukuma ne saboda ta yaƙi ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kuma ita ce hukumar da dokan ƙasa, wato constitution kenan ko, ya ba ta dukkan dama da dukkan ƙarfi na cewa ita ne za ta iya hukunta duk wanda aka samu da hannu wajen ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A lokacin da aka ƙirƙiro hukuma, muna da hakkoki guda uku da aka ɗora mana. Na farko shine supply reduction, muyi ƙoƙarin daƙile samun ita wannan ƙwaya. Ta ko ta yaya? Shi ne da aka ga jami'anmu suna fita ana kama mutane, ana tare ababen hawa, ana bincikawa, a cire in a filin jirgin sama ne ma ana duba kayayyakin da suka shigo ko da za su fita. Idan filayen jiragen ruwa ne, kamar yadda na gaya muku, ai na aiki a tashar jirgin ruwa ko, to duk irin wannan aikin ne a tabbatar da cewa a ƙwayoyi da ake ta'ammali da su ba su samu shiga ko fita daga wannan ƙasa ba. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma akwai a sashi na musamman da aka ba mu nauyin cewa duk wanda aka kama shi da wannan abu, to za mu gurfanar da shi gaban kotu, watan prosecution kenan. A kai mutum gaban kotu, kotu ta yanke masa hukunci daidai irin laifin da ya aikata, sannan sai a mai hukunci wanda yawanci a dokokin da aka saka a wancan lokacin, daga ɗaurin shekara 15 har zuwa ɗaurin rai da rai da kuma kisa. Wanda aka fara kama su da farko, akwai mai yiwuwa ko kun ji a tarihi cewa akwai waɗanda da har an kashe su ma saboda an kama su da ƙwaya a Najeriya. To na biyu kenan. So na uku kuma, su kuma wanda ya zamana an cuce su, an zalunce su, an fara saida musu wani abu suna amfani da shi, har ya zo ya fara illa a yanayin rayuwarsu da yanayin tunaninsu da abu. To mu kuma hukumarmu tana da hakki ta ga cewa yaya za ta yi ta taimaka musu ma irin waɗannan mutanen wanda suka shiga cikin wannan damuwa, a samu a fidda su. Wanda ya zamana kaman tsohon bugagge, ba zai iya da kansa haka kawai, ba zai iya cewa na bar wannan abin ya bar ba, dole sai ya samu wani kulawa na musamman da wani taimako. To shi ne gefe na ukun kenan da yake wuyanmu da muke kai. To har yanzu haka dukkan abubuwan da muke yi na ayyukanmu duka ba su wuce waɗannan wajeje ukun ba. Duk abin da za mu yi mu hana samunsa, da dukkan wata dabara da abin da za mu yi mu ga cewa wanda ya aikata wannan laifi ya samu horo ko masa hukunci daidai irin aikin laifin da ya yi. Na biyu kenan. Sannan kuma da yaya za mu yi mu hana mutane buƙatar su yi amfani da wannan ƙwaya, ko kuma waɗanda suka fara amfani da shi, yaya za mu yi mu taimaka musu su ji ba sa buƙatar yin amfani da waɗannan miyagun ƙwayoyi. To su ne ainihin turaka guda uku wanda hukumar mu take aiki a kai domin tabbatar da cewa an daƙile ta'amali da miyagun ƙwayoyi ta wata wani irin hanya.
Sa, ya ake gane mutum yana shaye-shaye, ko wane alamomi za a gani tattare da mai shaye-shaye?
To alhamdulillah, alamomin da ake ganewa ko ake gani a fara zargi ko kuma a tabbatar da cewa ɗan adam ya fara ta'ammali da miyagun ƙwayoyi suna da yawa. Na farko, misali a ce muna gida da 'yan uwanmu kuma mun san ɗabi'ansu. Misali, mun san wannan mutum ne mai kuzari ko da yaushe kullum in aka ba shi aiki za ka ga yana ko Musa dai na yi a kan lokaci daidai yadda ya kamata. Kwatsam kawai sai muka ga mutumin ya zama rago, ya zama malalaci, ya zama kusan a kowane lokaci kawai ba abin da yake buƙata banda ya bacci. A ko da yaushe za ka samu bacci yake ko bacci take yi. Lokacin da ba na bacci ba yana bacci ko tana bacci. In an yi da gaske, da ƙyar mutum ya iya tashi ma ci abinci, wani da ya ci abincin zai koma. To yawanci irin waɗannan in kuka ga suna irin waɗannan abu, yawanci suna shaye-shaye ne na magunguna da yake sa bacci. Irin kamar cough syrup da ake yi ko maganin tari da wasu suke zuwa suke amfani da shi suke sha, sai abu da yake yana kashe jiki. Za ka ga to yawanci idan kuka ga mutum yana irin yawan wannan abu, sai a ɗan duba sosai. Dubawan da za a yi, yawanci irin waɗannan magunguna ba sa wari, ba kamar giya ba ce bare a ce za a ji warinta, ko ba kamar taba ba ne da a ce za a ji warinta. To sai in an duba, ko a duba mai yiwuwa ɗakinsu da suke kwana, za a iya ganin ko kwalban an yadda shi ko a cikin kwandon shara da suke mai yiwuwa an zo an jefar da kwalban wani abu nan ɗin, ko ƙasan gado haka an jefa. To irin waɗannan abubuwan za a riƙa gani. Idan 'yan mata ne misali, ɗan cikin jakan, ɗan jakan da suke ajiyewa haka, za a iya gane irin wannan abu. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai yanayi da za ka ga wasu matasa suna yi sa kansu a jiki. Misali, a ko da yaushe za ka ga yaro ya saka baƙin tabarau kuma idonsa ba ciwo yake ba, ba komai ba. Inda za ka cire tabarau nan, za ka ga idonsa ya kaɗa ya yi jajazir ne. Yana sa tabarau nan ne saboda kada a gane, kada a ga idonsa ya kaɗa ya yi ja. To yawancin ƙwaya da ake amfani da su kuma sukan jawo irin wannan. Suna sa idon mutum ya kaɗa ya yi ja. Akwai mutumin da ka san shi dama kuma yana da tsafta, yana da kula da kansa, yana da kula da jikinsa. Lokaci guda kawai sai ka ga bai cika damuwa ba. Maganar lamari na tsafta ya fara baya damuwa da shi, baya tunani a kansa da sauransu. To waɗannan ma alamu ne na cewa mutum ɗabi'ansa ya fara canzawa. Kuma abin da yake canza irin wannan ɗabi'a lokaci guda da aka samu wannan shaye-shaye ne, saboda in ya sha tunaninsa ma baya kan irin waɗannan ababa. So su ba abubuwa ne wanda suke gwada mana alamu na cewa mutum ya fara shaye-shaye. Sannan akwai abin da yake canzawa mutum, shi ƙwaya ita da an sha ta dama inda take fara taɓawa shine ƙwaƙwalwar mutum da kuma central nervous system, spinal cord ɗin gunda suke fara aiki kenan. To in ya taɓa ƙwaƙwalwanka, nan da nan zai canza maka yanayi, wato mood, aka samu swing. Mutumin da an san shi mutum ne mai sauƙin kai, mutum lami lafiya a koda yaushe yake, lokaci guda kawai sai a ga mutumin nan ya zamana ba abin da yake so kamar tashin hankali misali. Dan magana ko sannu ka ce wa mutum, za ka ga inda zai amsa maka da faɗa da sauransu. To shi ma wannan alamu ne na cewa mutumin nan fa ya fara ɗan taɓa wasu abubuwa, sai a fara bincika. Sannan akwai yanayi na ƙarya. Ƙarya a gun mutum, abu kai ka san gashi gaske abu a fili yake, amma kana tambayar ka ga ya maka ya lauye ya fara abu, shi ma alamu ne na cewa mutum ya fara ta'amuli da miyagun ƙwayoyi. Yawan rantse-rantse. Haka kawai yanzu ina tambayan ki, "A ina za ki je?" Simple tambaya ne. "A zan tafi gida ne ko wani abu." Ina ce miki ina ki je, "A wallahi zan je gida." Ba wanda ya ce sai ka rantse ko wani abu. Watan saboda a kullum akwai abin da kake yi wanda bai da kyau. Kuma a zuciyarka ka ɗauka cewa dama ba a yarda da kai ba, sai ka yi wannan rantsuwan kafin a yarda da kai. Duk waɗannan alamu ne na mutum ya fara ta'amuli da miyagun ƙwayoyi. To sai kuma akwai wanda yake ake lura da shi yau da kullum. Ɓacewan kaya a gida.
Kuna zaune lafiya lafiya a gidanku ko a ɗakin ku, kun san komai kuka ajiye, ba wani abun da yake ɓata. Yau sai ku ga ɗan wannan abun babu. Tun ana neman sa kamar da wasa, a ce, "Ah, ni fa ko a nan na ajiye kaza." Babu. Gobe wannan babu. Jibi ka ga har ludayi an ɗauke, ludayin miya an fita an sai da shi. Gata a ce an ɗauki murfin tukunya. Ai me to yawanci waɗannan halayya ne na cewa an fara ta'amali da miyagun ƙwayoyi a wajen, sai a bincika a fara gane su waye suke. So alamomin suna da yawa na yadda za a yi a gane mutum yana shaye-shaye. Sannan kuma ka sa akwai idan mutum ya yi nisa shi kuma da shaye-shayen ba farawa ba, in ya yi nisa ababa ne wanda suke shafan duk yanayin jikin mutum. Zai shafi ƙwaƙwalwanka, zai shafi huhunka, zai shafi hantanka, zai shafi duk abubuwa da nau'in jikinka. To ƙarshe zai zo ya sa maka rashin lafiya wanda zai fito a fili. Wani nau'in rashin lafiyansa zai zo kamar ya taɓa mishi ƙwaƙwalwa, mutum ya fara hauka. Ai muna ganin waɗanda suka yi hauka a kan titi. Mafi yawansu hauka ne da suka yi sanadiyan ta'amali da irin waɗannan miyagun ƙwayoyi. So waɗannan duka alamomi ne wanda suke nuna cewa mutum ya fara shaye-shaye. Sannan kuma da demand reduction, hana bukatan amfani da shi ko kuma taimaka ma wanda already suka fara sha a ga Allah ya taimake su sun fice daga wannan abun. To dama kamar yadda na gaya muku, abin da na karanta psychology ne. Yanayin kimiyya na sanin yanayin ɗan adam da yadda za ka taimaka masa. So yadda na fara shiga aikin shine wanda zan yi aiki da psychology na wannan gefen da na ɗaya zai hana tasowan bukatu daga cikin ɗan adam na ya ga cewa ya yi ta'amali da miyagun ƙwayoyi, ko kuma a taimaka ma wanda suka samu kansu cikin wannan shaye-shayen, a taimaka musu wajen yadda Allah zai taimaka musu fita daga wannan tarko na miyagun ƙwayoyi, wato rehabilitation kenan. So da farko wannan gefen na fara, kuma muna ƙara girma dama kana komawa ko ta wani sashi da a saka kai.
Mai girma babban baƙonmu, wannan da ka fara aiki, wani mukami ka fara riƙewa?
To, alhamdulillah, dama kamar a yanayin tsarin dokan aiki na ƙasa a Najeriya, dukan mutumin da ya yi karatu har ya kai samun digiri na farko, idan lokacin zai fara yin aiki, a lokacin yakan fara da abin da ake cewa grade level 8, wato matakin aiki na takwas. Shi ne wanda ake fara ɗaukan wanda suka gama jami'a fresh kuma suka fara aiki. To a wani lokacin a wannan matakin na fara, amma a saboda yanayin horonmu, mu muna da yanayin tsari na mukami ko na girma da ake badawa. A wannan lokacin na fara da Assistant Superintendent of Narcotic, wato mataimakin superintendent ko na biyu, wato lokacin anini na guda ɗaya kenan. Anini guda ɗaya a kafaɗa na a wannan lokacin. To da haka na fara, kuma da haka duk wanda suke sun gama daga jami'a suka fito, da haka suke farawa. Har sai dai in dai wanda suka karanta professional courses, kamar misali a ce kai lawyer ne ko doctor ne ko wani abu, shine za ka fara da daban.
Muna so ka faɗa mana sunayen mukamai na ma'aikatanku.
To, mukamai na ma'aikatanmu yana nan kashi uku. Akwai waɗanda ake kiransu assistant, narcotic assistant, kamar mataimaka kenan ake kiransu. Yawanci waɗannan narcotic assistants ɗin nan za ka ga waɗanda suka gama secondary school ne ake ɗaukansu. Sannan akwai narcotic agents. Su narcotic agents su ne akwai waɗanda suka karanta diploma zuwa NCE. Da aka samu akwai narcotic agent, Akwai senior narcotic agent, sannan akwai chief narcotic agent. Su ne za ka ga watan kamar inspector kenan ko? Su wanda na gaya muku assistant ɗin nan, za ka ga su igiya suke da shi. Wanda na ce muku agents, su kuma za ka ga ba suke da shi, ba irin kamar na inspector inspector da mai ɗaya da mai biyu da mai uku. To sannan akwai superintendent cadre. Shi kuma superintendent cadre shine na manyan jami'ai ɗin kenan. Shi ne na gaya muku kamar wanda suke da digiri ko wanda suka yi HND. To su ne wanda za su fara da anini ɗaya, shine assistant superintendent of narcotics 2. Sannan mai anini biyu, assistant superintendent of narcotic 1. Sannan mai anini uku, deputy superintendent of narcotics. Sannan akwai mai kwaɗo, kwaɗo kamar wannan kenan, shi kuma superintendent of narcotic. Sannan akwai mai wannan kwaɗo guda ɗaya da anini, shi kuma chief superintendent of narcotic. Haka abin ke daɗa rising har ya zo mai wannan kawai irin wannan guda ɗaya, shi kuma shi ne assistant commander of narcotic. Za ka ga yana da wannan guda ɗaya, sannan zai samu wannan baƙin da ɗan layi haka baƙin shi. Bayansa sai akwai deputy commander of narcotic, shi kuma yana da wannan, sannan kuma yana da anini guda ɗaya, shi ma yana da baƙin wuya haka. Sannan sai commander of narcotic. Commander of narcotic shine wannan, kuma shine kaman a jiha iyakacin babban matsayi da ake badawa a jiha kenan. Idan mutum ya wuce wannan wajen, yawanci kuma sai dai ka koma can headquarter. To inda za ka wuce nan, inda ka wuce commander of narcotic shine assistant commander general. In ka wuce assistant commander general kuma sai deputy commander general. Daga deputy commander general ka riga ka ƙure gaba ɗaya. So a yanzu haka, a hankali a hankali da nake tafiya, ni akwai mataki guda biyu ko da suke gabana, wanda in na je wajen na riga na kai ƙololuwa a ma'aikatanmu. Shi ne inda za a ce wai menene Bahaushe ce sai ka je inda za a ce sai Allah ya isa ko? To shi ne yanayin yadda muƙaminmu suke a wajen ayyukanmu, insha Allah.
Sa mun gode da wannan amsa gayyatar tamu da kai, muna godiya. Muna fata ko gaba idan mun gayyace ka za ka karɓi saƙon gayyatar mu. Mun gode sosai da sosai.